Major Abdurrahman shine kuma kakakin wanda suka amshi iko ga hannun civil. Na biyu shine Colonel Major Hakimi, shine minista wanda ke kula da lafiya 'yan Nijar. Kuma mamba ne na waɗanda suka amshi iko a hannun civil. Kusan shi kuma akwai colonel mai zama, shi ko minista ne mai kula da
ruwa, harka abin da ya shafi ruwa da mahalli.
Da mahalli. Daji. Yawa, da mahalli. Shi ko mamba ne na sojoji wanda suka yi iko a cikin hannun su. Ni ko ni ne Dokta Bubakar Sumana, ni ne mai kula da fada shugaban ƙasa, minista mai kula da fada shugaban ƙasa. Shi kenan, yanzu zan ba malamai su ma, mutanen ku su ma su gaya muku da wa da wa kenan, mu san da wa da wa kenan.
Na Niger to.
Ibrahim Sani.
Bai présenter malamai Niger.
Ibrahim, Ibrahim.
To, insha Allah. To, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shugaba Ronaldo da duka malamanmu wanda suka zo daga Najeriya. Da sunan ƙungiyoyin musulunci na Nijar muna muku marhaba. Sannunku da zuwa, Allah ya biya. Mun so mu gwada muku nan ga duka malamai da ko'ina suka haɗu tun da aka shiga cikin wannan al'amari. Jiya ma muna masallacin Juma'a, mun yi sallah tare, muka yi kunut, muka yi addu'o'i, kuma mun ɗauki alƙawari gaban Allah sai lokacin da insha Allah hankalin sun kwanta. Kuma mun gode da ɗan uwantaka wanda aka gwada mana. Wanda suke nan suke so in shaida ma malamanmu wanda suka zo daga Najeriya, akwai Malam Imam Abdullah Umar.
Hoda hoda haka. Alhaji Mele Kyari shine shugaban rukunin kamfanonin mai na NNPC na Najeriya baki ɗaya. Mutum ne mutumin kirki, mai son addini da son al'umma. Idan al'ummar mu a Afirka muka samu irinsa guda uku, za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske. Duk wani siffa ta mutanen kirki ya tara, matsalarsa guda ɗaya kawai babarbare ne. Banda wannan bai da wata matsala. Da muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Shi ne kamfanin man fetur na Najeriya. Don man fetur da ake haƙowa a Najeriya wanda Turawa suka zira wa ido ɗin nan, to shi ya tsare mana namu a can. Kuma yana addu'a Allah ya tsare muku naku. To daga nan kusa da shi akwai Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara. Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gaba ɗaya. Babban malami ne mai tawali'u da ƙanƙan da kai ga Ubangiji. Wato natsatsen malami ne, tsohuwar malam kullum tana ban sha'awa ƙwarai da gaske. Da wuya ka ga abin da zai tada wa malam da hankali. Kuma tun da abin nan ya taso, carbinsa a hannu, addu'a yake ba dare ba rana, kar Allah ya bari fitina ta shigo wannan wuri. To daga nan kusa da shi akwai Chief Missioner, wanda shine shugaban ƙungiyar Ansaruddin, Sheikh Abdulrahman. Wato hikimar da ke ciki, shugaban ƙasa na Najeriya da ya gan shi a tawagar, to ya san cewa duk maluma da ke kudancin Najeriya da ƙasashen Yarbawa gaba ɗaya babu wanda yake goyon bayan yaƙi. Duka suna goyon bayan zaman lafiya. So da haka shi kaɗai kamar mutum miliyan 50 ne aka dunkule a wurin. To daga nan kusa da shi sai Dr. Khalid. A bari in ƙara fitowa da haka. Da yana dokta, amma yanzu an yi promoted ɗinsa zuwa farfesa. Farfesa Khalid, kalmar doktan ta kama bakin mu sosai saboda mun daɗe muna faɗarsa. To kuma yanzu Allah ya kawo canji. Farfesa Khalid shine babban sakatare na Jama'atu Nasril Islam ta tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ita ce babban ƙungiya wacce dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke Najeriya suna ƙarƙashinta. Mai girma mai alfarma Sarkin Musulmi da kansa yake jagorantar ta, da kuma dukkan manyan sarakuna da suke Najeriya. Dokta babban malami ne, An yi karatun boko, an yi na addini, an yi digiri, an yi digirgir, an yi digirdigir. Yanzu kuma ana fama da tarbiyyar al'umma. Daga nan kusa da shi sai wani babban shehu malami, shine Sheikh wato Nasir Abdulmuhyi. Sheikh Nasir Abdulmuhyi